To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta fara kai hari Udaid a yanzu nan, kuma ta ce ta mai da martani ne akan harin da aka yi mata. Sai dai fa jama'a, wani hanzari ba gudu ba. Base ɗin ƙasar America a yankin Middle East ba guda 36 ne. Wa'annan ƙasashen da kuke gani irin su Afghanistan, su Pakistan da dai sauran ƙasashen nan gabaki ɗaya, babu inda ba base ɗin ƙasar America. Kuma ƙasar Qatar ta fito ta ce tana da damar da za ta mai da martani. To kun tabbatar da cewa ga irin fakewar da American za ta yi ta mai da yaƙin zuwa addini akan addini. Ko ba ma wannan muke gudu ba, yanzu ƙasar Qatar ta fito ta ce ita ma tana da damar da za ta kare kanta saboda an kai mata hari gidanta, duk da Jamhuriyar Musulunci ta ce ta kai hari kan Hudaid na ƙasar Qatar ne domin tana a kai mata hari. Kar ku manta akwai Iraki, akwai Syria, akwai Iraki, akwai Syria, akwai Masar, akwai Jordan, akwai dai sauran ƙasashen nan gabaki ɗaya, babu inda babu base na ƙasar America. Kuma dududu gabaki ɗaya ƙasar America ta ajiye wannan base ɗin domin wannan targeting. Uwa uba ba ma duk ku bar duk wannan ƙasashen. Tunda aka fara wannan yaƙin yanzu sama da wajen kwana 6, sama da sati ɗaya, ƙasar America tana nan tana ta jibge makaman yakinta a Saudiya, a nan base ɗinta na Saudiya kenan, na Saudiya, tana nan tana ta jibge ɗaruruwan makamanta a cikin wannan yaƙin. To jama'a, muna so mu nuna muku cewa fa yanzu ne fa munafikan musulmi za su fito a zahirin su fa. Yanzu ne za su fito su mara wa ƙasar mamaya ba, su mara wa ƙasar mamaya baya, kuma ce su mara wa ƙasar American baya. Kuma wallahi idan sai ga ba za su iya kai nasara ba fa, a cikin wa'annan guraren ibadan da muke tunanin muna da su fa, za su iya su kai hari su da kansu su ce Jamhuriyar Musulunci ce, domin dai su jawo al'umman musulmi su ƙara tsananta. Saboda ku gane cewa fa yanzu wani sabon yaƙi ne ya fito wanda aka riga aka tuso munafukan musulmi a ciki, wanda ita American da ƙasar Yahudu za su zame kansu su bar mu yamu yamu. Sai dai shi yasa muke ta muku nuni ku gane cewa fa yanzu abin zai canja. Yanzu abin zai canja ba. Yanzu ba wai irin na ƙasar Yahudu da ƙasar da Jamhuriyar Musulunci ba ne, kuma ba irin na ƙasar America ba ne da Jamhuriyar Musulunci ba ne. Yanzu dukkan ƙasashen musulman nan gabaki ɗaya wanda suke goya wa ƙasar America baya fa, za su fito da fitowar su ne fa. Za su fito a matsayin su na munafukai masu goya wa ƙasar America baya domin su kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa. Kuma idan sai ga ba za su kai nasara fa, duk wani gurin ibada da kuke gani fa za su iya kai masa hari domin su laƙa Jamhuriyar Musulunci. Kuma sannan duk wa'annan munafukan malaman da suka koma gefe suka yi shiru, ana fita wannan yaƙi, ana shiga wannan yaƙin, shikenan kuma za su taso su ma su yi ta yi domin mi? Domin su ƙara lalata ɗan haɗin kan da aka ganin an same shi a yanzu. Za su ƙara lalata haɗin kai ɗin domin mi? Domin su ƙara ɗaura wa Jamhuriyar Musulunci sharing cewa to ai gashi nan tana kai wa ƙasashe musulmi, tana kai wa guraren ibada, tana kai wa ko'ina. Kuma wallahi ba ita bace. Jamhuriyar Musulunci za ta kai hari ne a duk inda base ɗin ƙasar America yake, ko da ku a cikin Saudiya yake. Jamhuriyar Musulunci za ta kai hari ne a duk inda base ɗin America yake. Duk ƙasashen da suka bada dama aka ajiye base ɗin America guda 36 nan, duka ba an ajiye su ba ne don komai, saboda Jamhuriyar Musulunci ce, saboda ƙasar Iran aka ajiye su, saboda dai duk tsiya sai an kawo ƙarshen ta. Idan ƙasar America ta gwada da ƙarfinta ta ga ba za ta iya ba, to za ta haɗa mu musulmai, musulmi da musulmi ne, tunda yanzu ga ƙasar Qatar za ta kai. Kuma na tabbatar da cewa za a kai wa Dubai, na tabbatar da cewa za su kai wa Saudiya, na tabbatar da cewa za su kai wa Jordan, na tabbatar da cewa za su kai wa Masar, na tabbatar da cewa za su kai wa duk inda base ɗin ƙasar America yake, sai ta tayar da shi. Daga lokacin da aka tayar kuma, daman da su da wa'annan ƙasashen, da su da ƙasar America, duka bakin su ɗaya ne. Duka bakin su ɗaya ne. To daga nan kuma sai abin da America ta ce musu, shikenan za su buƙaci cewa mu ma an kawo mana hari ƙasar mu, mu ma za mu kare kanmu, shikenan sai su yi mata rubdugu. To cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musuluncin babu wanda ya santa, babu wanda ya san halinta, babu wanda ya san irin makamanta, duka za ta iya da su. Sai dai abin da za mu gaya muku jama'a, kar ku ga farfaganda abubuwa ya tasu, wa'annan ƙasashen musulmai sun yi ca, ku zo ku ce za ku ɗore musu gindi ko kuma ku yi tunanin cewa ita take da laifi. Wallahi azim ba su da bambanci da ƙasar Yahudu. Wallahi azim ba su da bambanci da ƙasar America. Wallahi azim suna magana ne da maganar ƙasar Yahudu, suna magana ne da yawun ƙasar America, sai abin da ta ce musu. Saboda haka jama'a, ba abin da ya dace mu irin addu'a, ba abin da ya dace mu irin addu'a. Jamhuriyar Musulunci ba ta buƙatar komai a wajenmu irin addu'a, saboda munafukan da kafiran da azzaluman ga baki ɗaya sun yi ca a kanta ita kaɗai. Kuma muddin in ba mu tashi da addu'a ba, wallahi sai sun kai ta ƙasa. Wallahi azim sai sun kai ta ƙasa, saboda farraƙa ce ta ko ta ina. Yanzu ne kowa zai fito da sunansa. Yanzu ba magana ɓoye-ɓoye, ba maganar muna goyon baya, ba maganar mu muna nan muna nan, ba magana. Kowa zai fito a musulminsa ne, kowa zai fito a munafikin musulmansa ne, kowa zai fito ne domin ita. Saboda haka mu dage da addu'a, mu dage da addu'a. Yanzu abin ya wuce tunanin mai tunani, yanzu abin ya wuce tunanin mai.